Mai wa'azi na gaba shine Malam Abubakar Salihu daga Zaria. Tare da shi akwai Alaramma Ibrahim Yahuza Muhammad daga Bauchi. Malam Ibrahim Yahuza Muhammad, bismillah. Na'am, yan agaji, to ka gani umarni ake ba su tashi su nemi wannan taimakon, kuma kaga suna tashi. Allah saka da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجنة لمن أطاه ولو كان عبدا هبشيا، والنار لمن أصاه ولو كان هرا قريشيا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أسعد النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah maɗaukacin sarki ya ƙaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan gari mai albarka, a wannan rana mai albarka, rana ta Lahadi, 8 ga watan 2, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha 2012, wato 8 ga watan 1 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha 2012. Ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi na musulunci, wa'azi na ƙasa da ƙasa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kura tun kina ƙarama sunanki ya ɓaci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala abin da aka karantar da mu jiya da daddare da wanda za a karantar da mu yau da safe, Allah ya ba mu iko amfani da shi. ‘Yan uwa, wani hadisi ne guda ɗaya zan karanta mana, wanda Abdullahi ɗan Umar wata rana suna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ɗan Umar yake cewa aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya fuskance mu. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ma'asharal muhajirina, ya ku taron muhajirai, khamsun, abu biyar, izabtalaitum bihinna, idan aka jarabce ku da su, fa'uzu billahi an tudrikuhunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina neman muku tsarin Allah da wa'annan ababe guda biyar su riske ku. Al'ummar musulmi, wa'annan ababe guda biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya neman masahabbansa tsari da su. Mu gashi yau sun fuskance mu. Kun ga muna cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tausaya musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman tsarin Allah da wannan ababe guda biyar su riske su. Mu gashi sun riske mu, Allah ka kare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Menene wa'annan ababe guda biyar? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa lam tuzharu al-fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'uni wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wata alfasha bata taba bayyana a cikin al'umma ba har mutane su bayyana ta, face wannan al'umma sai Allah ya saukar musu da annoba. Cututtukan mutanen da suka wuce gabaninku da ba su da shi, ku sai Allah ya kawo muku. Ku dubi annoba da ta shigo mana a cikin Najeriya jama'a. Ku dubi halin da muke ciki. Ku dubi yanda jama'a aka ɗauki rayuwar bayan Allah ba a bakin komai ba. Ku dubi yanda rashin kwanciyar hankali ya ratsa tsakaninmu. Ku dubi yanda talauci yake yawo a cikin tsakaninmu. Ku dubi cututtuka, wata cutar ma za ka ɗauka sunan fulas ne, wata cutar za ka ɗauka sunan takalmi ne, wata cutar za ka ɗauka sunan durowa ne, wata cutar za ka ɗauka sunan wani jus ne da ake sha. Yau gashi sun yi yawa. Idan ka tafi asibiti, kai ne za ka taka da ƙafafunka a ɗoro maka wasu cututtuka a jero masu, ƙarshenta sai dai a dawo a ci gaba da zuwa gaishe ka. Al'umma, wa'innan alfasha suna da yawa. Ƙarya alfasha ce, zina alfasha ne, saba alƙawari alfasha ne, cin amana alfasha ne, shan giya alfasha ne, luwaɗi alfasha ne, cin dukiyar marayu alfasha ne, cin dukiyar mutane ba tare da haƙi ba alfasha ne, kisan kai alfasha ne, zina alfasha ne, alfasha ne, alfasha ne, alfasha ne. Al'ummar musulmi, mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Allah subhanahu wataala yana cewa wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah subhanahu wataala yana cewa wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kusanci alfasha wacce ta bayyana da wacce ta buya. Wacce ce wacce ta bayyana? Kai ka santa, ni na santa, ku kun santa, mu mun santa, su ma sun santa. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Allah madaukakin sarki ya hana muku santar zina, yau mazinata sun yawa a cikin mu. Allah subhanahu wataala yana cewa wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala taqrabu zina, kada ka kusanci inda zina take, innahu kana fahishatan, lalle ita zina alfasha ce, wa sa'a sabila, kuma mugunyar hanya ce. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala taqrabu alfawahisha ma zahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe rai wacce Allah subhanahu wata'ala ya halasta illa bil haqqi, sai da gaskiya. Yau ku dubi yanda matasa tarbiyya ta lalace. Musulmi ne zai ɗauki wuka ya daba wa ɗan uwansa musulmi ya kashe shi, ba akan littafin Allah ba, ba akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba akan ya saba wa Allah ba, ba akan ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kan mene? Akan shargoliyar duniya, akan harkar banza, harkar wanda Allah subhanahu wataala ya ce kada mu riƙe su a matsayin masoya, kada mu riƙe su a matsayin abokan tafiya, domin mene? Su makiya ne a gare mu. Yau zaka samu musulmi yana jin haushin dan uwansa musulmi akan mene? Akan ƙwallo. Wanda ƙwallon nan babu wani annabi da Allah ya turo shi da ƙwallo, babu wani sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kware akan harkar ƙwallo. A kwanakin baya an samu wani matashi saboda musun kallon ƙwallo ya ɗauki wuka ya daba wa dan uwansa musulmi. An zo ana mai fada, ya ce ai ƙwallon ma har a Maka ana yi, a Madina ma ana yi, in ana gabatar da ita ma wato har da larabci ake gabatarwa. Yanzu duk abin da aka gabatar da larabci shikenan ya zama ibada. Me dalilin ka? Wai sanataqaddamul kurra bayna Real Madrid wa Barcelona, hunaka Zidane mawjud, hunaka Barnabuwar mawjud, hunaka Ronaldo mawjud. Shikenan dan an faɗi arna a matsayin mawjud mawjud mawjud, shikenan ya zama ibada. Al'ummar musulmi, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Na biyu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa wala tanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bisinina wa shiddatil mauna wa jawr sultani alaihim. Al'umma ba su kasance suna tauye ma'auni da skeli ba illa ukhizu bisinina, wallahi face sai an kama su da fari.
Ku duba halin da muke ciki yau, rijiya sun kafe saboda cuta, ba ma cika ma'auni. Maza cuta, mata cuta, ‘yan kasuwa cuta, talakawa cuta, mawadata cuta, rababbun malamai cuta, kowa cuta. Allah ka kare mu. Yau nono in za ka siya ka sha sai an kwaba shi wato da kuka. Man shanu a nika ayaba plantain a kwaba da shi, awara a sa tuwon jiya a murza, kai ka ga wara subu subu naira 5 5 kana dangwalawa da yaji, nan ko tuwon jiya kake ci. Ku dubi yadda cuta ta yawa a tsakaninmu. Allah madaukakin sarki yana kiran mu wa auful kaila idza kiltum wazinu bil qisas mustaqim.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa auful kaila idza kiltum, ku cika ma'auni in za ku yi awo. Masu sai da fiye wata a auna shi 50 cl ɗin nan da aka yi alkawari a cika shi daidai. Da sai ka sha ruwan naira 5 ka koshi, yanzu sai ka sha ruwan naira 5 so 5 baka koshi ba saboda tauye ma'auni. Jama'a mu ji tsoron Allah, ga masu kasa a gabanmu, kuma ku ji tsoron Allah. Duk abin da aka ɗauka a wurin wa'azi daga farko zuwa ƙarshe shi ma cika mizani ne, cika ma'auni ne. Idan kun ƙi akwai ranar ƙin dillanci, ran da hajar mai gari ta ɓace. Allah kare mu. Suratu Tatfifi, wailul lil mutaffifina.
ويل للمطففين.
Suwaye?
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Su kuma fa?
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Zaton me suke yi?
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Zuwa Yayin yake?
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Al'ummar musulmi, bin tsarin Allah, bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai kawo zaman lafiya. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walam yamna'u zakati amwalihim illa muni'ul qatara minas sama'i walau lal baha'im lam yumtiru. Al'umma ba su kasance suna hana zakar dukiyarsu ba face sai Allah subhanahu wataala ya hana musu ruwan sama, ba dan tsuntsaye ba, ba dan dabbobi ba, da Allah bai saukar mana da ruwan ba. Muna cin darajar mutane uku ne a duniya: marayu, ƙananan yara da dabbobi. Wayannan albarkacin su muke ci, amma in dan halayyar mu ne wallahi Allah ba zai dube mu ba, wallahi Allah ba zai tausaya mana ba, wallahi Allah ba zai rangwanta mana ba, saboda ɗabi'unmu ba kyawawa ba ne, ayyukanmu ba kyawawa ba ne, mu'amalarmu ba kyawawa ba ne, zamantakewarmu ba kyawawa ba ne, kasuwancinmu ba kyakkyawa ba ne, aikinmu ba kyakkyawa ba ne, business ɗinmu ba kyakkyawa ba ne, da'awar komai namu mun sa cuta a ciki. Al'ummar musulmi, zaman lafiya, idan muna buƙatar zaman lafiya mu daina hangen sama, mu ma mu dinga duba zamantakewan da ke tsakaninmu. Na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa walam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyara bima anzala Allahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum. Al'umma ba su kasance ko kuma shugabanni ba su kasance suna hukunci da littafin Allah ba, suna zaɓi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, face sai Allah subhanahu wataala ya jefa kiyayya tsakaninsu. Ku duba halin da muke ciki a yanzu. Ba sa yin aiki da littafin Allah, ba sa aiki da abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya jefa kiyayya tsakaninsu. Yau ku dubi yadda rayuwarmu ta kasance. Yau in kai shugaba ne, mataimakin ka yana ƙoƙarin ya za a kakkaɓo ka, shi ya koma sama. Makwabci yana jiran makwabcinsa, dan uwa yana jiran dan uwansa. In kasuwanci kake, wani yana jiran musiba ta fada maka. Saboda me? Ba a aiki da littafin Allah, ba a aiki da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa matsaloli suka yawa. Allah subhanahu wataala ya gaya mana wurare mabambanta, Allah zai jarabce mu, amma idan muka yi haƙuri, jarabawan nan za ta zama mana alkhairi. Wala nabluwannakum
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Alladhina idza asabatuhum
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala nabluwannakum, za mu jarabce ku bi shay'in da abubuwa min al-khawfi, daga tsoro. Kana da kuɗi kana zulumi, baka da kokobo kana zulumi.
Direba yana tsoron wanda zai ɗauka, wanda za a ɗauka yana tsoron wanda zai tuka shi. Wal ju'i, da yunwa. Ku duba halin da muke ciki a ƙasar nan, talauci ya gigita al'umma, mutane na cikin wani hali, mutane sun shiga cikin wani hali, yunwa ta yi yawa. Sai ka ga mutane da wato kulli a cikin aljihunsa, ka ɗauka kuɗi ne, nan ko buhu ne ake yawo da shi, ana neman inda ake raba zakan hatsi, mutum ya bi layi ya ansa. Wa naqasin min al-amwali, da naƙasa ta dukiya. Ku dubi yadda muke canza ₦1000, ka rasa ina ta tafi, me kai da ita, kuɗin su tafi. In kasuwanci kake yi yau, in ba za ka bayar bashi ba, shikenan ka zama abokin gaban jama'a. In ba haka ba, sai jarin naka ya kare. Wal anfusi, ku dubi yadda ake tafiya lahira, ku dubi yadda mutane ke mutuwa, wasu su yi hatsarin mota, wasu gini ya faɗo musu, wasu cuta ta kashe su, wasu a bacci shikenan a wayi gari babu su, wasu daga tafiya sun tafi kenan har gaba da abada, sai a filin alkiyama za a haɗu da su. Maza su mutu, mata su mutu, manya su mutu, yara su mutu, na kusa ya mutu, na nesa ya mutu, malamai su mutu, sarakuna su mutu, masu kuɗi su mutu, shugabanni su mutu, kowa ya mutu. Amma duka mutuwan nan bata zama mana ɗaya daga cikin wa'azi abin da zai sa mu koma ga Allah madaukakin sarki ba. Wasamarat, haka tsirrai, za mu yi noma, kana sa rai za ka samu kaza, Allah ya kawo akasin ka samu kazan nan. Sai Allah ya ce wa bashirus sabirina, ku yi wa masu haƙuri bishara. Su waye? Allazina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suke cewa lalle ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Al'ummar musulmi, kowa ya sani a wannan ƙasa muna cikin wani hali. To idan muka koma ga Allah, muka gyara halayenmu, muka gyara zamantakewanmu, muka gyara kasuwancinmu, muka gyara mu'amalarmu, muka gyara zaman aurenmu, muka gyara tarbiyyarmu, muka gyara komai namu, sai Allah ya kawo mana mafita. Rumawa an rinjaye su, Farisa sun rinjaye Rumawa a cikin wani kankanin lokaci wanda yake ba mai yawa ba. Amma bayan rinjayen nan da aka yi musu, Allah subhanahu wataala ya kawo musu nasara, su ma sun ƙara yin rinjaye. Farkon suratul Rum.
ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa alif lam mim, gulibatir rum, an rinjayi Rumawa. Mu ma al'ummar musulmi, halin da muke ciki a yau an rinjaye mu, amma mu sani wahum min ba'di ghalabihim sayaglibun. Bayan an rinjayi Rumawa, su ma za su yi rinjaye. Mu ma bayan rinjaye nan da aka yi mana, insha Allah za mu yi rinjaye, insha Allah za mu yi rinjaye, insha Allah za mu yi rinjaye. Me yasa ne mana wannan albishir? Yau kalmar mu ta zama ɗaya, jagorancin mu ya zama ɗaya, shugabancin mu ya zama ɗaya, saƙon mu ya zama ɗaya, mimbarin mu ya zama ɗaya, agajin mu ya zama ɗaya, alarammomin mu sun zama ɗaya, tafiyar mu ta zama ɗaya. Forward ever, backward never, ba gudu babu ja da baya insha Allah. Wallahi mu yi haƙuri, za mu haɗu da jarrabawa kashi daban-daban, amma nasara insha Allah tana nan biya baya. Nasara insha Allah tana nan biya baya.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم.
Me muka dora musu?
مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله.
Na'am.
ألا إن نصر الله قريب.
Wata rana ana zaune fadar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yunwa ta ishe shi, babu abin da zai ci. Jarrabawa da muke ganin muna cikin wani hali yanzu, wallahi cikin jarrabawa da Allah ya yi wa manzon Allah da sahabbansa kashi 100 ba mu samu kashi 1 ba. Manzon Allah yunwa ta kai yunwa, ya rasa yanda zai yi, sai ya ɗauki duwatsu guda biyu maka maka, ya sa dutse ɗaya a nan ɗinsa gefensa na dama, ya sa dutse ɗaya a nan gefensa na hagu, ya haɗa da haraminsa ya kulle. Ana cikin wannan hali, sabon yunwa ta ishe su, ba su da yanda za su. To kun san al'umma kashi-kashi ne, wasu mutanen birni ne, wasu mutanen ƙauye ne, wasu sun iya magana, wasu duka abin da ya fito bakinsu shi za su faɗi. Kun san ita kanta yunwa kashi-kashi ne.
Malamai masana damuwa da bakin ciki suka ce yunwa ta kaskashi tara, duka Allah ka raba mu da ita. Akwai mai sa jan ido, Allah ka raba mu da ita. Akwai mai sa rama, Allah ka raba mu da ita. Akwai mai aiko da hamma, Allah ka raba mu da ita. Akwai mai sa miƙa, Allah ka raba mu da ita. Akwai mai tuno da bashi, Allah ka raba mu da ita. Akwai mai sa jin haushin makwabta da yan uwa, Allah ka raba mu da ita. Akwai mai hana bacci, Allah ka raba mu da ita. Akwai wacce take sa a toni bala'i, Allah ka raba mu da ita. Wannan bawan Allah ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, kana da daman da zaka daga hannu ka roƙan mana Allah, Allah ya sauko mana da abinci, kaki. Kana da damar da zaka ce mawadata su kawo dukiya, su kawo abinci mu samu mu ci, kaki. Ya manzan Allah, wai shin yaushe wannan bala'i da muke ciki, yaushe za mu samu mafita? Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Amma asibtum, shin kuna zaton an tadkhulul janna, za ku shiga gidan aljanna ne ba ku sha wahala ba, ba a jarabce ku ba, ba ku shiga halin kakanika yi ba, ba ku samu matsi na rayuwa ba, ba ku shiga wani hali ba, wani ba a bige shi ba, wani ba a zage shi ba, wani ba a hantare shi ba, wani ba a kai shi gidan yari ba. Allah madaukakin sarki ya ce walam ma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, abin da ya samu waɗanda suka zo gabaninku bai same ku ba, masatumul ba'sa'u wad-darra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah, ala inna nasrullahi qarib. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ustaz Abubakar Salihu daga Zaria, Allah saka da alheri. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji daga cikin wa'azin. Wannan yaro wani ɗanmu wanda ke da suna Muhammad Sani Nasiru Abdulmuhuyi daga unguwar Rimi Jos. Don Allah duk inda yake dan wajen Malam Muhuyi daga Malam Nasiru Muhuyi daga Jos, inda duk yaron yake, don Allah a bashi dama in ya zo a bashi dama ya iso nan. Ina fata Allah ya ba da ikon a ce ya zo nan, ko kuma in ya san inda aka ajiye mota ɗin nan to ya je gun mota, ana son ganin shi a wurin.